لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. الحمد لله. Allah ya maido mu. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma. Wa'innan wa'inda idan Allah ya jarabce su da wata musiba suke istirja'i su koma ma Allah, to Allah shine ya tanada masu salawatu min rabbihim, wata irin addu'a daga ubangijinsu, ma'ana gafara da rahama da ni'imarsa. Wa ula'ika humul muhtadun, kuma waɗannan su ne shiryayyu, yadda tun farko Qur'ani ya buɗe da hudan lil muttaqin a har zuwa ula'ika humul muflihun. Allah ya sa muna cikin su, Allah kuma ya ba mu ikon cinye dukkan jarabawarsa don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
إن الصفا والمروة من شعائر الله ومن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الصفا والمروة, lalle hakika Safa da Marwa wasu duwatsu waɗanda suke a Makka suka zama min sha'airillahi, daga cikin alamomi na ibadar Allah. ومن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما. Wanda ya je aikin hajji ko kuma ya je aikin umra zuwa ga ɗakin Allah, to babu laifi an yatawafa bihima, ya yi ɗawafi da su, ma'ana ya yi sa'ayi tafiya daga dutsen Safa zuwa Marwa. ومن تطوع خيرا, wanda kuma ya ƙara nafila a bisa abin da yake farilla, to fa huwa khairul la, hakika wannan alkhairi ne a gare shi. Inna Allaha shakirun aliyyun, hakika Allah mai godewa ne kuma masani. Mun ji yadda tarihin ginuwar ɗakin Ka'aba da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin asalinsa tun daga mala'iku har zuwa Annabi Adam, har aka zo zuwa baban Annabi Ibrahim alaihi salam, da kuma yadda Allah subhanahu wata'ala ya sanya tarihi ya zama wannan wurare abin maimaitawa ne a ayyukan aikin hajji duk shekara, da kuma waɗanda ake maimaitawa a lokuta daban-daban duk lokacin da aka je umra. Misali, a rijiyar Zamzam da Allah ya sanya ta kafu lokacin da Annabi Ismail alaihi salam yake jariri a wurin yana shishura ƙafafuwansa, Allah ya bulbular da ruwa a wurin ya zamo ruwan Zamzam, abinci da abin sha da kuma duniyar da aka sha domin sa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lamunta haka. Sannan kuma da inda ake jifa shedan, ba wai shedan ne a gurin ba, an nuna mana darasi ne cewa duk wanda ya je wannan gurin to lallai ya tabbatar da ya yaƙar da shedan daga zuciyarsa, kar shedan ya sa shi wasuwasi a cikin abin da Allah ya zartas, inda mahaifiyar Annabi Ismail da shi Annabi Ibrahim alaihi salam da kuma shi Annabi Ismail ɗin baki ɗaya suka jajjefi shedan a gurin yayin da ya zo ya jefa masu wasuwasi A cikin umarnin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su, da kuma dutsen Safa da Marwa ɗin, wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya mahaifiyar Annabi Ismail ta hau wannan dutse, ta koma ta hau wannan dutse domin nema wa Annabi Ismail alaihi salamu ruwa. To sai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya wannan zirga-zirga na sa'ayi ya zamo ibada ce wadda aka sanya ta daga cikin ibadu na aikin hajji. To saboda haka dukkan wanda ya je aikin hajji ya yi ɗawafi, to lallai ne ya je ya sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Sannan kuma ya sanya wurin Arfa shi ma dukkan su tarihohi ne ake maimaitawa. Lokacin da Annabi Adam alaihi salam da mahaifiyarmu mamanmu Hawwa'u, ita ma lokacin da suka sauka a ƙasa bayan saukowarsu daga aljanna, to ba su haɗu ba sai a nan wurin filin Arfa. Shi yasa ake cewa ta'arafa, ma'ana inda suka gane junansu. To saboda haka Allah ya hukunta a wuni a gurin ana zikirori, ana addu'o'i, ya zama ɗaya daga cikin shika-shikai na aikin hajji. Saboda haka waɗannan al'amurra masu girman gaske, duk wanda Allah ya taimake shi ya je wannan guri, to lalle Allah ya karrama shi, Allah ya girmama shi. Shi mutum ne mai matuƙar girma wanda Allah ya kira shi ya je ya ziyarci ɗakinsa. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya je aikin hajji falam yarfus walam yafsuq, ya je aikin hajji bai yi yasassan magana ba, bai wani abun da zai bata aikin hajjinsa ba, to hakika zai dawo gida tamkar lokacin da mahaifiyarsa ta haife shi, an wanke shi daga dukkan zunubi. To don haka idan mutum ya dawo sai ya ɗora sabuwar rayuwa ta bin Allah, ba a ga kuma ya dawo yana girman kai cewa shi alhaji ne zalla ba. A'a, a kamata yi tun kafin mutum ya tafi ya san muhimmancin inda za ya, san kuma tafiyar da za yi, irin girmanta da muhimmancinta, sannan kuma ya san in ya je me zai je yawa. Ba wai kawai zai je a sa haƙori a yau sayayya a dawo tsaraba an yi hajji a ce hajiya ko alhaji ba. A'a, sai dole mutum ya san menene aikin da ya je yi, ɗaya ne daga cikin shika-shikan musulunci. Sannan kuma idan ya je ɗin nan, menene farallan aikin hajjin, abin da yake wajibi dole sai da shi aikin hajjin zai cika. Sannan kuma inne ne sunnoni a ciki, menene abin da aka so na mustahabbi, menene yake bata aikin hajjin, kuma in an bata da kuskure da menene ake gyara shi. Duka wajibi ne wanda duk ya niyyar zuwa aikin hajji ya zamo ya samu wannan ilimin, kamar yadda tun daga karatun Ahalari muke ji cewa la yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukman Allahu fihi. Kada mutum ya aikata wani aiki face ya san hukuncin Allah a cikinsa. Saboda haka kada mutum ya je ya kashe kuɗi ya je aikin hajji ya dawo don gasa cewa wane ya je hajji ana ce mai alhaji ko hajiya, saboda haka ni ma lallai in tara kuɗi in je in yo tsaraba in ba wane in ba wane. Ba wannan shi ne muradi ba. Makasudi a je a yo aikin hajji a ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ma bayan Allah suka sunnanta cewa daga mutum ya je, in dai ba ya sauka a ƙurarren lokaci ba, to wajibinsa ne ya fara ziyara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan aikin hajjin ya gaba ya biyo baya, domin a aikin da ya je yi din ya samu shiga a gurin Allah, domin ya kama kafa da babban masoyin Allah, shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wata'ala ya kira mu, ya ta kira mu, ya sa mu je mu tsarkakakken aikin hajji dan alfarma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى, lallai wanda suke ɓoyewar abin da muka saukar nan daga hujjoji da shiriya, min ba'di ma bayyanahu linnasi, bayan mun riga mun bayyana wa mutane, ula'ika alaihim, ula'ika yal'anuhumullahu, wayannan mutane tsinuwar Allah ta tabbata a gare su, wa yal'anuhumul la'inun, kuma masu tsinuwa sun tabbata a gare su. Ma'ana cewa dukkan wanda Allah ya bashi ilimi, tun daga inda aka fara cewa wa idh akhadna mithaqa bani Isra'ila, wa idh akhadna mithaqakum, wa idh akhadna mithaqa allazina utul kitaba litubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu fanabazuhu wara'a zuhurihim, cewa Allah ya riƙe alƙawari cewa duk wanda Allah ya bashi ilimi, to lallai ya bayyanar da ilimin nan gwargwadon yadda Allah subhanahu wata'ala ya umarni, kar ya ɓoye, kamar yadda aka gargaɗe mu yadda Yahudu da Nasara suka ɓoye siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka bayar a cikin littattafansu, da kuma risalar shi cewa bishara na nan, babban manzo zai zo sallallahu alaihi wasallam. Duka wannan sun ɓoye, sun caccanza wasu abubuwa. To mu ma inda Allah ya ba Alƙur'ani, Allah subhanahu wata'ala ya mana wannan gargaɗin. Lallai wal innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati, wanda suke ɓoye abin da muka saukar na daga hujjojin Allah, a wal hude da shari'a, min ba'd ma bayyana lin-nasi, bayan mun bayyana wa mutane, ulaika yal'anuhumullah, haƙiƙa wa'annan mutane sun zamo Allah yana tsine masu, yal'anuhumul la'inuna, masu tsinuwa ma suna tsine masu. A wata aya yana cewa ulaika alaihim la'anatullahi wal mala'ikati wan nas ajma'in, su ne waɗanda Allah da mala'ikunsa da dukkan mutane ma suke tsine masu. Allah ya tsare mu. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yana cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu iman. Wanda duk ya ga mummunan abu, to ya ƙoƙari ya canza shi, idan yana da iko da hannunsa, ya aiki da ƙarfi ya hana, kamar misali wanda Allah ya naɗa shi shugaba a wuri, ko kuma mai gida ne a gidansa, ko kuma uwa ce tsakaninta da iyalanta, ko wani babba ne a cikin na ƙasa da shi, to lallai ya ƙoƙari ya hana wannan abu da iya ikon da Allah ya bashi a daidai inda yake. Sannan kuma idan bai samu iko baya da wannan, to sai ya amfani da harshensa wanda Allah ya bashi iko, ya san menene haram, menene halal a ilmance yadda Qur'ani da sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka tabbatar, to yayi nasiha, yayi gargaɗi gwargwadon abin da Allah ya sanar da shi cewa babu kyau kaza, babu kyau kaza, cewa Allah ya hana. Don haka idan baya da iko, har maganan ma in ya yi magana ko za a kashe shi, kamar yadda wani zamani a mazhabar da Imamu Hanifa rahimahullahu ta'ala, a ce akwai lokacin da aka riski wani zamani na zaluman shugabanni wanda idan mutum ya faɗi gaskiya sai a kashe shi. To in misali a inda mutum yake hakan ake yi, in ka faɗi gaskiya a kashe ka, to sai ka kauce ka faɗi iya inda za ka faɗa ɗin ba za a kashe ka ba. Amma a mazhabar wasu bayan Allah, cewa ka faɗi gaskiya ko da za a kashe ka, shi ma wani jihadi ne. To amma dai wannan hadisin abin da ya faɗa, kowane mataki-mataki ne. A matakin da kake da ikon aiki da gaɓɓai, kai amfani da hannunka, to ka yi. A matakin da kake da iko kuma ka aiki da harshen ka ka faɗa, to shi ma ka yi. Inda kuma babu halin wannan, to lallai ka sanar a cikin zuciyarka ka ki wannan abin tsakaninka da Ubangijinka. Don haka wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa wanda duk ya ɓoye ilimi, to lallai Allah zai rataya mashi wani linzami na wuta a ranar alkiyama. Allah ya tsare mu, Allah ba mu ilimi mai amfani duniya da lahira wanda zai amfani al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. إلا الذين تابوا, sai dai waɗanda suka tuba bayan wancan ɓoye ilimin da suka yi da caccanza siffofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suka yi, wa aslahu, kuma suka koma suka gyara suka zama mutanen kirki, wa bayyanu, kuma suka bayyanar da hujjoji akan cewa lallai da can abin da suka yi ɓanna ne, amma yanzu ga abin da yake daidai yadda Allah subhanahu wataala ya ce, wa ulaika atubu alaihim. Allah subhanahu wataala ya ce wa'innan to su ne nake karɓar tubarsu, wa ana tawwabur rahim, lallai ni ne mai yawan karɓar tuba, ni ne kuma mai jin ƙai. To Allah mun tuba, Allah karɓi tubanmu, Allah kuma ya ji kanmu, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار, lallai wa'inda suka kafirce wa Allah kuma ba su tuba ba har suka mutu suna a matsayin kafirai. Innal ladzina kafaru wa matu wa hum kuffar ulaika alaihim la'natullahi, to wa'innan mutanen su ne tsinuwar Allah ta tabbata a gare su, wal mala'ikati, da tsinuwar mala'iku, wan nasi ajma'ina, da mutane baki ɗaya. Allah ya tsare mu. A Qur'ani yana bayyana mana nau'o'in saƙo da zunubai baki ɗaya iri-iri. Kamar misali, kafirci yakan zo da babban kafirci na wajen musulunci da kuma kafirci mai ma'anan butulci. Saboda haka duk wanda Allah ya mishi ni'ima ta musulunci, Allah ya mashi ni'ima ta sanin Alƙur'ani, sannan kuma ya koma yana bin son zuciyarsa akan abin da yake so wanda ya saba ma Qur'ani, ya saba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to lallai yayi wa Allah irin wannan butulci. Sannan kuma Allah ya tsare mu, ya shiga cikin tsinuwar Allah in har ya mutu bai tuba ba. Allah ya tsare mu, Allah ya ba mu ikon aikata alkhairi.
خالدين فيها لا يخفف ولا هم ينظرون.
خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. Idan suka shiga cikin tsinuwar Allah nan da ta mala'iku da ta mutane, to ƙarshe Allah subhanahu wata'ala ya ce za su dawwama a cikin wannan fushi da ana da tsinuwar da aka yi masu. Malaika khalidina fiha la yukhaffafu anhum al'azab, ba za a sauƙaƙa musu azaba ba, wala hum yunzarun, kuma ba za a jinkirta masu ba, za a karɓi wani hanzarinsu ba, saboda sun riga sun mutu a wannan hali na kafirci ba su tuba ba. To Allah ya karɓi tuban mu kafin mutuwar mu, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa hu ar-rahmanur rahim. Allah subhanahu wata'ala na cewa Ubangijinku shine Ubangiji guda ɗaya wanda babu abun bautawa da gaskiya sai shi kaɗai, sannan kuma shine wanda yake da gamammiyar rahama a duniya kuma yake da keɓantacciyar jin ƙai a lahira. A wannan aya, kafirai daga cikin kafiran Makka sun zo sun tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana cewa a bauta wa Allah shi kaɗai, kana cewa a bauta wa Ubangijinka, to wai ka siffanta mamu yaya Ubangijin nan naka yake, shi Allah na zinari ne ko na azurfa ne? Shine Allah subhanahu wata'ala ya bada ansa da kanshi, Cewa ba wai ubangijin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ba, a'a, shi Allah shine ubangijin kowa da komi. Ko mutum ya yadda ko bai yadda ba, Allah dai shine ubangijinsa. Shine cewa ilahukumu ilahun wahid, ubangijin ku baki ɗaya abun bautawa shine guda ɗaya tal, la ilaha illahu, babu wani abun bautawa da cancanta da gaskiya sai shi kaɗai. Ar-Rahman, wanda rahamarsa ta yalwaci komai a duniya. Ar-Rahim, kuma shine wanda jin kansa yake banci bayansa muminai a ranar lahira. Don haka shine suke cewa to wai wannan ubangijin nasa idan da gaske ne, a sanya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙi Allah ya maida masu dutsen Safa ya zamo zinari a wajensu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wataala ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa in har aka yi haka fa ba su ba da imani ba, to lallai za a yi musu azabar da ba a taɓa yi ma wani azaba. Sallallahu alaihi wasallam ya nemi afuwa gurin Allah cewa a saurara, zai rinka jan su a hankali yana nuna masu don su gane Allah. Kaga rahamaniya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gaya mun wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai dan ka zamo rahama ga talikai baki ɗaya. Kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rahama ne, irin wannan mummunan magana da suka yi ta tsageranci ce baki ɗaya, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء.